To fa wata sabuwa, asirin wani ɗan sanda ya tonu a jihar Delta bayan ya kashe wani mutum da aka kama shi da makamai. Shi dai wannan ɗan sanda ya jefa kanshi cikin rigimar da babu ruwan shi ne, domin dai ana zaune cikin tasha aka ga wani mutum da makamai, inda jama'an gari suka riƙe wannan bawan Allahn. Bayan an riƙe shi, take yanke aka kirawo 'yan sanda. Bayan wannan ɗan sanda ya zo shi da abokanan aikinsa, sun ɗauki wannan wanda ake zargi da makamai, inda ya ce lallai shi kanshi wannan makamai da aka aiko shi ya ansa lallai ba nashi ne ba, amma su ba shi dama domin ya je ya gwada musu wanda ya aiko shi. To bayan an yi haka, sai suka tafi da shi ofis ɗinsu suka tsare shi. Maimakon shi wannan ɗan sanda ya bari a ci gaba da gudanar da bincike, amma bai bari an yi hakan ba, inda ya fito da bindiga take yanke ya harbe wannan bawan Allah. Sai dai bayan harbe shi da ya shi kanshi yanzu ya shiga matsala, tunda take shi shugaban 'yan sanda na wannan guri ya ba da damar sauran 'yan sanda su kama shi, wanda kuma daga baya jama'a suke zargin cewar lalle wannan ɗan sanda da ya kashe wancan ɗan ta'adda, ana tunanin lallai da haɗin bakinsa aka yi wa'innan safarar makamai, wanda kuma ana ganin kamar ya yi hikima ne, dalilin da ya sa kenan ya kashe shi wannan ɗan ta'adda, domin bai son a gudanar da bincike, ana tunanin shi ma asirinsa zai tonu. Ko dai me aka ce akan wannan ɗan sanda, lallai shi ne ya ja ma kansa, domin ya yi gaugawa ne amma kuma mara amfani, domin idan har yana da gaskiya a matsayin shi na jami'in tsaro, tunda har su mutanen gari suka ga wannan bawan Allahn lalle ya zo ya yi aika-aika a wannan guri, sannan kuma su ba su ɗauki mataki na ɗaukar doka a hannu ba, har suka iya kiran jami'an tsaro, a matsayin shi na ɗan sanda, kaga shi ma kuma ogan shi bai ba shi dama ya harbe wannan bawan Allah ba, kaga ta yaya kawai zai yi gaban kansa ya harbe shi? To shi yasa da dama jama'a suke zargin cewar wannan ɗan sandan yana da hannu a cikin wannan harkar ta'addancin. Abin da zai baka haushi, shi dai yanzu wannan ɗan sanda, ka kaddara ko yana da hannu a cikin wannan harka ko bai da hannu, yanzu dai dole ya jefa kanshi cikin rigima. Kuma wannan rigima da ɗan sandan nan ya sa kanshi, lallai rigima ce wacce ni na tabbatar ba zai iya ba kanshi kariya ba, tunda har wancan da ake zargi ya riga ya mutu. Kuma duk wani abu da zai gaya ma 'yan sanda 'yan uwansa, lalle ba za su taɓa karɓar wannan uzuri ba. A ƙarshe dai yanzu duk wani laifi da za a tuhumi wancan wanda ya mutu, to shi lalle shi ma wannan ɗan sandan za a tuhume shi da shi, tunda har ya riga ya kashe shi. Amma inda a ce ya bi ta hikima sun yi bincike, in har yana da gaskiya, an tabbatar da shin wannan makami da gaske ne an aiko shi ne ya karɓa, a'a ko shi ne ya safarar su yana son ya kai wani guri, kaga da ya bi wannan na doka, kaga da haka bata faru da shi ba. Idan ba ku manta ba, irin haka ta taɓa faruwa a jihar Neja, inda shi ma wani ɗan sanda ake zargin cewar lalle yana taimaka ma 'yan bindiga, wanda kuma a ƙarshe shi ma 'yan uwan shi 'yan sanda suka kama shi, wanda kuma an je ana gudanar da bincike, wanda kuma a ƙarshe ya faki idon sauran 'yan sanda, ya ɗauki bindiga ya harbe kanshi da kanshi. To amma hakan da shi wancan shi ma mai laifin yayi wannan fa, waɗanda suka tafi da shi domin a je a yi wannan bincike, a wannan lokaci su aka kama, inda aka ce lalle suna da hannu, kuma laifinsu ne da suka bari wancan ya kashe kanshi. Shi kanshi aiki fa irin wannan na jami'an tsaro lalle aiki ne mai haɗari, domin yanzu wannan kun ga a matsayin shi na jami'in tsaro, gashi shi kanshi ya ɗauki doka da hannu, wanda ƙila shi a tunaninsa yana ganin hakan mafita ne. To amma gashi yanzu reshe ya juye da mujiya, wanda ya je a zahiri ya aikata laifin daban, sannan kuma yanzu shi da za a kama a yi mishi hukunci daban, amma kuma shi ne ya ja ma kansa da ya kashe wancan mai laifi. Domin inda har ya tabbatar da cewar shi yana da gaskiya a matsayin shi na jami'in tsaro, kaga bai kamata a ce lalle ya yi gaugawan ɗaukar mataki irin haka ba, har a ce ka kama wancan ka harbe shi ba tare da wani ya baka izini ba. Wanda kuma ko da wani lokaci abin da jami'an tsaro ya kamata su dinga tuna ma kansu shine sun san fa cewar babu inda doka ta ba su dama lallai su kama mai laifi su yi mishi hukunci. Su iya abin da aka ba su dama shine Kaɗai su kama mai laifi, su yi bincike, abinda suka tabbatar da sun samu game da wannan mai laifi, su ɗauke shi su kai shi kotu. Alƙali kaɗai yake da ikon yanke hukunci. To amma wasu jami'an tsaro da zaran sun kama mai laifi, sai ka ga idon su ya rufe, sun manta da wancan ƙa'ida tasu, kawai sai ka ga sun yi gaban kansu. Sai dai wani lokaci kuma idan mutum ya zo ya irin wannan aika-aika, daga baya kuma sai ya zo dinga neman shin ina ne zai samu mafita, wanda kuma lalle ba za ka taɓa samun mafita ba. Kamar yadda shi wancan mai laifi shi ma guri ya ƙure masa har ka kama shi da wannan makami ba tare da ya samu mafita ba, to kai ma yanzu da ka zo kai irin wannan aika-aika, babu ta yadda za a yi ka samu mafita. Babban mafitarka shine lallai ka bi doka, ka zauna lafiya. Kamar yadda shi wancan ya karya doka bai bi ta ba, kai kuma a matsayinka na jami'in tsaro da ka kama shi kuma kana son ka tabbatar da cewa an bi doka, kaga babu inda za ka yi kai harbi, domin duk irin wasan da za ka yi ka yi, amma banda wasan kisa. Daga lokacin da aka ce lalle ka kashe wani, to lalle fa ba fa za a taɓa barin ka ba. Ba kowane mutum ne yanzu a bayan ƙasa ba lalle zai kashe wani kuma sannan ka ga ya tafi salin alin ba tare da an ɗauki wani mataki a kansa ba, kowane ne shi kuwa. Sai dai ana sa mutane ɗaiɗaiku wanda suke manya ne, dan sun kashe wani ko kuma sun sa an kashe wani, babu wani abu da za a yi. To amma mafi yawanci irin wannan sai wanda suke da mulki, kuma a masu mulkin ma ba wai ƙaramin mai mulki ba, a'a, wanda yake babban mai mulki shi kaɗai ne zai iya yin wannan, ya amfani da ƙarfin mulki ya ta'addanci, sannan ka ga babu wani abu da zai faru. Amma dan kana da wani mukami a gwamnati, lallai ba kai ne babba a wannan gurin ba, ka zo ka irin wannan cuwacuwan, to lallai za ka iya samun matsala da dama. Domin ko da wani lokaci kuna gani, ko da 'yan sanda za ka ga sun je kamo masu laifi, ko sojoji, ka ga masu laifin nan sun buɗe musu wuta wani guri, ko su dinga jifan su, ko su biyo su da wuka, ko su biyo su da wani icce za su buge su, kaga 'yan sanda sun yi harbi domin su kare kansu. To amma wani lokaci sai kaga in sun je ofis ɗinsu sai a canza wannan magana, a nuna cewa wannan abin da suka yi ba daidai ne ba. Sai dai haka sai kaga waɗanda aka kashe din, idan iyayensu suna da hanya a gwamnati, sai ga wannan 'yan sandan a ƙarshe an cire musu kaki, sannan kuma an ɗauki mummunan mataki a kansu, saboda gashi fa sun tashi za su kare kansu ne saboda suna tunanin wa'ancan za su cutar da su. Amma fa duka ana yin haka ne domin a tabbatar da doka, sannan kowa a tabbatar da cewar an ba shi haƙƙinsa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da 'yan Najeriya suka fito aka yi protest ɗin End SARS, End Police Brutality, aka dissolving SARS. A lot of Nigerians thought, suna gani kamar it is over. Suna gani kamar yanzu haka Nigerians can have peace, even though in aka je arresting mutane za a bi due process, bara a dinga harassing Nigerian citizens ba, kuma bara a zo na ana faman zalunta ko kuwa a tozarta ɗan Nigeria in the process of arresting him or her ba. Muna gani kamar things can get better, right? Yes, na san haka da yawan mu muke gani as of that time. But one thing da muka manta shine, wayannan 'yan SARS nan fa ba wanda aka dissolving SARS an kore su a aikin 'yan sanda bane, no. Da aka yi dissolving SARS nan, wayansu su sun koma MOPOL, wayansu su sun koma sun shiga normal black and black, wato asalin basic police din kenan, kun gane? Suna nan a station, suna nan a checkpoint, suna nan a ko'ina. Sannan kafin a dissolving SARS nan, ba wai an yi musu wani rehab, kun gane, irin a gera musu kwakwalwansu, a gaya musu, "Okay, yanzu you don't have to be very brutal idan za ku attending to cases" ba. Ba yi musu wani rehab ba, kawai irin an yi dissolving SARS sai aka distributing insu to other parts of the Nigerian Police Force. Wayansun su asalin su naturally they are brutal people. Wayansun su ma their hands are not clean. Wayansun su already suna da ideology da suka samu daga aikin SARS akan cewa a matsayinka na policeman dole ka zalunce mutum ko kuwa dole ka tozarta mutum, ka brutalizing din shi in the process of arrest. Ba jai musu gyaran ƙwaƙwalwa ba, ba yi musu wani rehab or anything ba. Suna nan sun ci gaba suna brutalizing in Nigeria, but in a different kind of way or in a different kind of image, uniform. At this time around ba SARS ba kuma. After na kalla bidiyon wannan guy a Delta State, wanda wannan mutumin din wanda police nan ya buɗe mishi wuta, oh my God, da wanda aka buɗe mishi wuta, how I wish I can even unwatch that video right now from my brain, but it's not possible. Za ku dinga gani kamar an kashe suspect ne, but me, what I am seeing there is like an kashe story. They are trying to hide something, kun gane? They are trying to hide something. They are trying to kill the story so that by the time idan shi suspect din ya riga ya mutu, that story will just die. Nothing will be investigated again. Number one kenan. Sannan na biyu, idan aka tashi za a dinga cewa Say no to jungle justice. Say no to jungle justice. Amma brutality, in ka duba asalin zahiri, police sun ma fi tout brutality idan suka samu chance. A ce wai 'yan tasha, mun san da duk wani tashan Najeriya akwai irin wanda kansu yana shaking. Kun gane? Wanda kansu in ka gansu ma ka san cewa yes, suna ji da kansu. Amma a ce wai an kama mutum a tasha da bindiga, with the situation in Nigeria, mun san akwai insecurity, ana kashe mutane up and down. Ya kamata a ce 'yan tashar nan ne da should take laws into their hands, su yi jungle justice, su kashe wannan mutum din don an gan shi da bindiga, ko kuwa an turo bindiga an kawo mishi, kuma an kira layi a zo a karba waybill din, shine ya ansa. So obviously yana da connection da bindigan, shi yasa shi aka kira, ko ba haka bane? Amma fa 'yan tashan nan ba su ɗauke wani laws into their hands su yi me ake ce jungle justice ba. They behave in a very civilized manner. They were good enough to even call the police. Kai kuma police da ka zo, instead of you to now take the evidence, abun nan bindigan inda aka gani a cikin waybill din, ka hada da suspects din, ka kai police station for further investigation, baka yi haka ba. Mutum yana ce maka akan cewa wanda ya tura wannan abun yana nan a Sapele, yana nuna maka he can confess, but you were very fast to pull the trigger to shoot him because ka san cewa there is a story you're trying to kill, because ka san cewa if this suspect is not being silenced, zai iya ya fitar da wasu abubuwan da zai iya connecting to kai. It's very obvious wannan dan sandan nan, he has to be investigated. I don't know why, but I feel like he knows something, because I don't understand why za a ga mutum da pistol, aka kira ku polisawa a tasha, a wurin baka bari an kai shi station ba. Mu ma bar maganan kotu ma, ka fire in shi hakan nan right from the motor park. Is there something you are not telling us? Akwai abin da tabbas wannan dan sandan yana boyewa. So kun ga wannan End Police Brutality nan, Nigerian Police Force gabaki ɗaya ma needs to be sanitized. It needs to be sanitized. Don wallahi barin gaya muku, a lot of atrocities, they have a lot of bad people a cikin wannan police nan da kuke gani. Wayansun su ma they are friends to drug dealers, wayansun su they are friends to armed robbers, wayansun su. So dole su ma sometimes they have to try su rufe ma kansu asiri. Kun gane? But it is so unfortunate that Nigeria ya riga ya zama so lawless, wanda za a kama suspects da abu, ba za a je a yi investigation, a bi due process, so that every other person, har mutum ne ya turo mishi wannan pistol nan, in aka bi due process, har wanda ya tura ma za a iya samu a kama shi. The sender will be arrested and the receiver will be arrested. But ka samu receiver kawai, you were very very quick to shoot, to pull the trigger, because watakila you are connected to the sender. Abi, let it not be that I'm just overthinking, but Nigeria, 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 Nigeria sai hankali.
Jama'a, kun dai ji hujjojin da wannan mata ta kawo akan wannan ɗan sanda uban taɓargaza. Kuma lallai abinda su wa'innan sauran jami'an tsaro suka yi akan wannan ɗan sanda da ya yi wannan harbin lalle shine daidai. Domin ni na tabbatar idan ya zamanto 'yan sanda suna ɗaukar irin wannan matakan akan jami'insu wanda duk ya aiki na wauta irin wannan, to lallai za ka ga sauran sun kiyaye kuma ba za su yi ƙoƙarin irin wannan kuskuren ba. Domin idan ba ku manta ba, a ƙasar nan tamu Najeriya akan samu irin waɗannan matsalolin da dama. Za ka ga jami'in tsaro an tura shi ne kan hanya domin ya kula da dukiyanku, ya kula da rayukanku, amma abin haushi, kamar yadda ga wannan jami'in tsaron ya je ya ɗauki doka da hannu, babu wanda ya sa shi, ya ra'ayin kansa. To haka za ga wasu jami'an tsaro sukan je su tare titin mota, wani lokaci ka ga su ce sai ka ɗauki cin hanci ka ba su a matsayinka na kana tuƙin mota ko tuƙin mashin. Wani lokaci sai ga in baka ba su wannan cin hancin ba, sanadiyar haka sai sa in sa shiga tsakaninku, wanda sai su ce kai musu rashin kunya. Wani fa saboda ganganci wallahi sai ga ya ɗauki bindiga ya harbi, wanda ba wai cin hanci ba, kana gani ko da laifi ne kai babu inda aka ce ya harbe ka, amma sai ga mutum ya zo ya harbi irin haka. To sai dai in ya shiga hannu daga baya sai gane cewa lallai fa ashe fa doka tana aiki akan kowa ne, ba iya mutanen da nake ganin su ba a bakin komai ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawai tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.